Malamai sun tattauna al'amura da suka shafi addini, ya halatta a ba da wani abu kuma a karɓa. Ya ce la ya'khudhu ala adanihi ajra. Shin ko sadaka ko kyauta aka bashi bai halatta ya karɓa ba? Yana ladan ko yana liman, ballantana malamin islamiya, ballantana mai wa'azi. Shine malamai suka ce dukkan harka ta addini asalinta la yu'khadhu alaiha ajr, ba a karɓar lada akai, lada irin ta aikin ƙodago dukkan su. Kar mutum ya zama sana'arsa wadda da ita zai iya cewa wannan ita ce sana'ata, ya zama harka ce ta maganar addini. Harkar addini asalin ta lada a wurin Allah yake. Don haka ne idan mutum za a naɗa shi liman, kuma akwai albashin da za su biya wa liman ɗin. Idan za a naɗa shi ladan, kuma akwai albashin da aka ware wa ladan ɗin. Zai yi koyarwar haddar Qur'ani ko ta Islamiyya, akwai albashin da ake biya. Ko zai yi wa'azi da karantarwa, kuma akwai albashin da ake biya. Ke zo manufarsa ba wannan abun ba ne, shi saboda Allah zai yi wannan abun, sai zama idan an bashi mukafa'a ce, amma ya zama yana da sana'a. Kuna fahimta? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine shugaban masu wa'azi ba? Me sana'arsa? Wa'azi ne sana'arsa? Ba shi ba ne sana'ar cin abincinsa. Amma idan aka bashi kyauta, yana matsayinsa akan kujerarsa, yana karɓa ko baya karɓa? Yana karɓa. Wannan kyautar da aka bashi, ana bashi don shi sunansa ne ko don shi Rasulullahi? Don shi Rasulullahi ne suke bashi kyauta ai, saboda matsayinsa ne. Shi ba zai ci sadaka ba, amma zai iya cin kyauta. Amma ba don wannan yake yi ba. Idan aka bashi fa biha wa ni'mat, idan ba a bashi ba, ba zai sa ya rage lokaci ko ya ƙara ba. An gane? Ko an zauna ce duk watse, ba za a yi karatun ba, yana babata a ce me ya faru, ce ba za a faɗa ba. An gane? To amma kuma yana da kyau, malamai suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana alakum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku mai kyau kuma ku masa mai kyau. Duk wanda ya zo kiran sallah ya ɗauke muku wani nauyi ne da tayu a kanka yake. A daidai lokacin da kaje kana sana'ar ka, kana neman kuɗi, shi ma inda wurin ya zo da ya samu wannan kuɗin ko ma fiye da naka, sai ya bari sai ya zo yana tare maka wani abu na addini. To kai kuma ɗiba daga wannan abun da shi ya sadaukar da lokacinsa saboda ya tare muku wani abu na addini, sai ka je ka bashi. Yana muku limanci, yana muku ladanci, yana karantar muku da 'ya'ya, yana karantar muku da yara. Duk wannan abun yana da buƙatar mukafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya abun kirki ku saka masa. Akwai abun kirkin da ya wuce mutum ya maka harkar addini, yana nema ya rage maka ɗawainiya akan yadda zaka samu lahira? To wannan yana da buƙatar ku kyautata masa. In kun kyautata masa za ku samu lada. Amma ba wajibi ne shi kuma ya tsaya akan dole sai an bashi, in ba a bashi ba kuma sai ya daga jijiyar waya ko ya ce zai sauka akan kujerar marowata. A duk abun bai kai haka ba. An fahimta? Shi yasa malamai suka ce akwai bambanci tsakanin akhadtu li a'mal da kuma amiltu li akhudh. Akhadtu li a'mal da amiltu li akhudh. Akhadtu li a'mal shine na karɓa ne don ya ƙarfafa mun gwiwa in ƙara in ci gaba da aikatawa. Ashe mutane suna appreciating ina karantar musu da 'ya'ya, ashe mutane suna jin daɗi ina musu kiran sallah, ashe mutane suna jin daɗin limancin da nake yi. Sai aka baka abu kaza, aka baka sutura, aka baka abun hawa, aka baka gida, sai ka gode wa Allah, sai ka ƙara ƙaimi. Wannan mukafa'a ce. Amma idan kana yi ne don a biya ka, ba an biya ka ba ne don ka ƙara yi, dama don a biya ka kake, ta yanda za a iya yin yajin aiki idan baka yi ba, idan ba a baka ba, ko za ka iya tutsu ko ka riƙa makara haka kawai. An fahimta? To wannan shi kuma sai ya zama laifi ne, shine ya zama amiltu li akhudh.